الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake kasance a wannan babbar makaranta da muke tattauna akan muhimmancin addu'a da zikiri da ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Yau darasinmu abinda za mu tattauna a kai shine bayani dangane da hadisin da Imam Bukhari ya rawaito shi. A hadisi ne ingantacce, hadisin istikhara. Ana cewa du'a'ul istikhara, addu'ar bawa Allah zaɓi. Jama'a, me ake nufi da bawa Allah zaɓi? Abinda ake nufi shine yayin da mutum ya sanya wata buƙatarsa a gaba, yake neman Allah ya ainihin wato karɓa masa, to sai ya bawa Allah zaɓi, ya zaɓi masa abin da ya fi alkhairi. Wannan shine al-istikhara. Istikhara yastakhiru istikharatan. Bawa Allah tabaraka ta'ala zaɓi. An ce bawa Allah zaɓi, ba wai zaɓin ka ba kenan, abin da Allah yake so shine kai ka yarda da shi kawai. Abu na biyu, ita addu'ar istikhara mutum yana yin ta ne kafin ya yi abin da Turawa suke cewa ya making decision, ma'ana kafin ya riga ya yanke hukunci ya ce ga abin da yake so. Idan ka riga ka zaɓa, to kaga ai ka riga ka zaɓa, baka ba wa Allah zaɓi ba kenan. Don haka mutum yana ɗarsuwa ya fara tunanin cewa zai yi wannan wata buƙata yana son ta, to sai ya ce a'a, bari in bar wa Allah ya mun zaɓi, don zaɓin Allah ya fi na kowa. Yanzu kamar misali, mace ce mutum ya zo yana nema da aure, yana fara tunanin zai neme ta, kafin soyayyarta ta shiga zuciyarsa ko kafin soyayyarsa ta shiga zuciyar ki, kafin ya mamaye miki zuciya, kafin ki yanke shawara shi za ki aura, to sai ki gaya wa Allah, sai ka gaya wa Allah kai ma, ka ce ga abin da ka ba wa Allah tabaraka ta'ala zaɓi, ya zaɓa maka. Amma da yawa daga cikin masu yin addu'ar istikhara suna yin kuskure, sai mutum ya riga ya gama zaɓa, shi fa ga abin da yake so, sai ta addu'a, kuma yana son wannan abin da yake so din shine zai tabbata. To wannan ba daidai ba ne, kuskure ne kamar yadda malamai suke bayani, Allah musu rahama. Abu na gaba shine istikhara wani baya yi wa wani, wani baya wa wani. Akwai waɗanda suke zuwa suna ba wa malamai ko suna ba wa bokaye kuɗi su ce wai an je a musu istikhara. Wanda baya da karatu, bai je makaranta ba ko bai saurari malamai na sunna ba, shine zaka ga ya wahal da kansa yana aikata irin waɗannan ɗabi'u ko yana aikata waɗannan halaye, cewa wai ya je ya kai kuɗinsa wani malami yana masa istikhara. Kuma anan nake jan hankalin malamai musamman masu irin wannan ɗabi'a. Malami ya zo ya zauna yana ɗora mutane akan abin da ke ba daidai ba, ya kamata ya ji tsoron Allah. Yawa, kada wani ya zo ya kama wani kuɗi ya ce wai kai masa wai istikhara, ka koya masa yadda annabi yake yi, ya je da kansa. Na'am, ba hana kai masa addu'a ba, za ka iya roƙa masa Allah, Allah ya bashi kaza, Allah ya raba shi da kaza. Amma a ce wai kai ne za ka je kai mai istikhara, mutum kawai je kwanciya a gidansa ya sha baccinsa, wai ya je ya kai malamai wasu masa istikhara, wannan ba daidai ba ne, mafhum ne khati. Sannan har yanzu akan istikhara akwai waɗanda suke cewa wai ai in ka yi istikhara wai ai za ka gani a ruwa, a'a za ka gani a mafarki, a'a za ka gani a kaza. A ba lallai ba ne. Yawwa, kawai abin da yake faruwa akan istikhara, idan ka yi, idan Allah ya sa abin karɓaɓɓe ne a wajen Allah, to za ga abin sauƙi yana ta samuwa a cikinsa, hanya tana ta daɗa buɗewa wajen faruwar wannan abin. Dukkan araƙil da mashakil, matsaloli da za su iya tsayar da abun su lalata shi, sai ga suna Allah yana ta kautar maka, to Allah ya karɓi addu'ar ka kenan. Amma wallahi mutumin da ya zo yana yin istikhara, ka ji abun yana daɗa nisantar ka, to ka guje shi.
Duk wanda ya zo yana yin addu'ar istikhara ya ga yarinya tana daɗa zagin ka ko tana gudun ka, to ka nisance ta. Duk wacce ta zo tana istikhara da wani, ta ji cewa yana daɗa fita a ran ta, ba ta son shi, to wallahi ta yi nesa da shi, ta guje shi. Lalle wannan shawara ce nake bayarwa. Haka duk harka an zaka shiga, in ka ji kana addu'a kuma abun yana daɗa nesanta, ana samun matsaloli, to fa addu'ar ka ce ta karɓi, Allah bai yarda da abun ba kenan. Don haka ba wanda zai je i gano maka a istikhara. Bid'a ne cewa wai wani ya leƙo maka ya gano. Shi ma ya je duba ƙarshen sa mana in zai iya dubawa. Ba a wannan maganan wani ya je ya leƙo ma, wani ya je ya gano maka da sauransu. Sannan kuma yana daga cikin abubuwa waɗanda suke masu muhimmanci a sani cewa ba a zuwa a je a ba da kuɗi wa wani wai ya maka istikhara. Ba a yi a ba wa wani kuɗi ya maka istikhara. Wannan duk yana cikin baƙin abubuwa gargajiya da bidi'o'i da aka shigo da su, babu su a addini. Yauwa, zan yi bayanin yaya ake ita addu'ar istikhara ɗin da kuma yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin wato karantar. Duk wanda ya zo ya yi istikhara ya roƙi Allah, abin ya zo ya samu matsala, ya dage sai ya je ya yi, saboda ya makale akan abin sai ya yi wannan abin, ko kuma ya ji abin yana ta fita a ransa kuma ya je ya yi, to wannan shi ya jawo kansa duk abin da ya biyo baya. Yauwa, shi ya jawo kansa duk abin da ya je ya biyo baya. Wannan yana da muhimmanci mu kula da shi ƙwarai ƙwarai da gaske. Idan Allah ya karɓi abin, za ga hanya tana ta buɗewa. Idan kuma Allah bai karɓa ba, za ga abin yana ta samun mushkila. To ita istikhara sau nawa ake? Ana yin ta bila adadin, ba ta da wani adadi, ba ta da wani iyaka. Kuma yaya ake yin ta? Mutum zai yi sallah raka'a biyu ne min gairi farida, kamar yadda ya zo a riwaya, ba sallah ta farilla ba. Ya karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura. A kuma kowane lokaci da ake nafila ana istikhara. Kowane lokaci da ake nafila ana iya istikhara. Bayan azahar ne, kafin azahar ne, bayan wato magariba ne, bayan isha'i ne, kafin isha'i ne, da cikin dare ne. Duk lokacin da ka samu damar yin raka'a biyu, ita sallar istikhara raka'a biyu ce ake yi. To sai mutum ya yi kamar yadda ya zo aka ruwaito, idan hamma al-insanu bi shay'in, idan mutum ya himmatu zai yi wani abu ko ya yi niyya zai aikata wani abu, to ya ba wa Allah Tabaraka wa ta'ala wato zaɓi. Yawanci ana yi ne akan al'umuru lati la yadri al-insanu aqibataha wa ma'alaha, abin da ɗan adam bai san ƙarshen ta ba, bai san makoman abun ba, shine yake yin addu'ar istikhara. Kuma istikhara ana iya yin ta akan duk wani abun da mutum yake nema wanda bai san abin alheri ne ko ba alheri ba. Amma akwai abin da yake alkhairi ne mahad, kamar yanzu neman ilimi, ba a yin istikhara don mutum zai tafi neman karatu, ba a yi, alkhairi ne mahad. Aikin hajji, mutum zai je aikin hajji, ba ya cewa wai sai na je na yi istikhara. A zai neman, zai je, ba ni sunan shi, zai je umra, ba sai ka istikhara ba, dama abin alheri ne, shari'a ta ce ka je ka yi. Taimakon iyaye, zan taimaki babana, bari na istikhara, a ba sai ka istikhara ba, tunda khairi ne mahad wannan taimakon iyaye din da sauransu. Ba da sadaka, sai mutum ya ce a bari sai na istikhara zan yi sadaka, wannan ba daidai ba ne. Cire zakka, a bari sai na istikhara zan cire zakka, shedan bai zai taɓa barin ka ka cire ba. Da haka dukkan abin da yake alkhairi ne mahad, an san ma'aluhu, daman shari'a ta ce a yi, an kwadaitar da a yi wannan abun, to sai a je a yi shi ba tare da an ce sai an yi istikhara ba. Ha kuma duk abin da aka riga an san sharri ne mahad, to kuma shari'a ta hana, to me na zuwa istikhara? Ba istikhara kansa. Kamar misalin sata, mutum wai ya ce zai je zai yi sata, bari ya je istikhara ba Allah zaɓi, wannan haramun ne, a izgilanci ne ma da addini. Daman su haramun ne sata a yi. Kamar shan giya, sai wani ya ce wallahi zai yana son sha giya amma dai bari ya istikhara. Duk abin da khair mahad ba a yin istikhara. Abin da ke kuma shar mahad shi ma ba za a yi istikhara ba, kamar yadda dai malamai suke yin bayani, dan ya ci karo da manufar istikhara din. Shi yasa su suka ce abin da ake nufi da istikhara shine idan amma al-insanu bi fi'li amrin, wato la yadri aqibatahu wa la ya'rifu ma'alahu, bai san ƙarshen yadda al'amarin yake ba. Amma abin da shari'a ta riga ta ma bayani cewa bai halatta ba, to me dalilin da zaka je ka istikhara? Jabir ibn Abdullahi, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana sallallahu alaihi wasallama yu'allimuna al-istikharata fil umuri kama yu'allimuna as-surata min al-Qur'an. Annabin mu sallallahu alaihi wasallama yana koya mana istikhara A cikin al'amuranmu gabaki ɗaya, kamar yadda yake koya mana wato sura a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda yake koya mana sura a cikin Alƙur'ani mai girma. Manzo Allah ya ce idza hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn min ghairi al farida thumma liyaqul allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri aw qala ajilihi wa ajili faqdirhu li faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri fasrifu anni wasrifni anhu waqdur li al-khaira haythu kana thumma ardini bihi wa yusammi hajata. Jabir ibn Abdullah ya ce ga abin da annabi ya koya mana alaihi salatu wassalam. In ɗayan ku ya himmatu zai wani al'amari to ya raka'a guda biyu ba ta farilla ba. To raka'a guda biyu ba ta farilla ba, mutane suna tambaya ina ake addu'ar istikhara. Ana yi ne a cikin tahiya, an gama tahiya, ko kuma bayan an gama sallah raka'a biyu. Bayan an gama raka'a biyu, assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi, sai a daga hannu ayi wannan addu'a ta istikhara. Kuma lalle a haddace ta a iyata, yawwa, a haddace ta a iyata sai a karanta. Ba laifi za a iya zaɓen lokaci mai tsada da Allah yake gaggawan karɓan addu'a, kamar bayan an gama wata ibada ko tsakiyar dare, ko an yi wata ibada ko an yi sadaka ko an yi wani abu na ƙurba na kusanci zuwa ga Allah, to sai mutum ya yi wannan addu'a ta istikhara. To sai ya ce sai raka'a guda biyu ba ta farilla ba, sannan ya ce ya Ubangiji na baka zaɓi, inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah na baka zaɓi da iliminka, wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman ikonka ya Allah, dan kai ne mai iko ɗin, ina neman sahalewarka da iko da ikonka tabaraka wa ta'ala, wa kuma da iliminka, fa innaka ta'lamu wa la a'lamu, dan kai ne kake da ilimi ni ban da ilimi, wa taqdiru wa la aqdiru, kai ne kake da iko ni ban da iko, wa anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin gaibu gabaki ɗaya tabaraka wa ta'ala. To sai mutum ya ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya Ubangiji in ka san wani al'amari, aure ne kake nema, kasuwanci ne zaka fara yi, a'a wata tafiya ne zaka je ka yi, a wani abu dai da kake so ka ba Allah zaɓi, to sai ka faɗa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra kaza, sai ka faɗi wannan buƙatar. Khairul li, alheri ne gare ni, fi dini wa ma'ashi, a addini na da rayuwata da ƙarshen al'amari na, to ya Ubangiji ka tabbatar min da shi, faqdirhu li wa yassirhu li, ka kaddara mun shi kuma ka sauƙaƙa mun shi, ko kuma a duniya ta da lahira na, shine ajilihi wa ajili, ajili duniya, ajilihi shi kuma lahira, to ka tabbatar mun da shi ka sauƙaƙa, faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi, sannan ya Ubangiji ka yi mini albarka a cikin wannan al'amari, ya Allah ka yi min albarka a cikin wannan al'amari. Kun ga nan gurin yan uwana idan kuka lura kenan mutum ya ba wa Allah zaɓi, ya ce in ka san, ma'ana kai kasancewa wannan al'amari alheri ne ko ba alheri ba, to in alheri ne ya Ubangiji ka kaddara min, ka yi min albarka a ciki, ka sauƙaƙa min shi. Sannan kuma sai mutum ya sake cewa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya Ubangiji in ka san wannan al'amari sharru li fi dini wa ma'ashi wa ajili wa ajili, sharri ne a gare ni addini na da rayuwata, duniyata da kuma lahira na, ya Ubangiji fasrifu anni wasrifni anhu, ka kautar da wannan abun daga gare ni, ya Allah ka kautar da shi, ka sa kan na yi shi tunda sharri ne a gare ni, wasrifni anhu, ni din ma ka nesantar da ni, ka kautar da ni daga barin wannan abu, waqdur li alkhaira haythu kana, Allah ka azurta ni da alheri a duk inda wannan alherin ya kasance, waqdur li alkhaira haythu kana, sannan ka yarda mun da shi. Ma'ana a nan gurin in kun lura mutum ya ba wa Allah zaɓi akan abin da zai aikata, In Allah ya san wannan abun alheri ne, ya ba shi ikon dama ya aikata shi. Idan kuma ba alkhairi ba ne, ya ainihin kautar da shi, ya raba shi da shi. To yana daga cikin abin da malamai suke faɗa, idan mutum istikhara ɗaya, biyu, uku, ila zuwa lokacin da dai ya ga ya ishe shi haka, to in ya ji abun nan yana ta ainihin wato developing, yana ƙaruwa, yana ta haɓaka, abu yana ta samun ci gaba, to wannan yana nuna Allah ya karɓa addu'ar istikhararsa. Duk kuma wanda ya zo ya yi, ya ga ana samun mashakil, ana samun matsaloli, to gaskiya fa ya haƙura da wannan abun, shine ya fi masa alkhairi. Kar ya je jefa kansa cikin wato abin da yake damuwa ne da sauransu. Duk abin da mutum yake kokwanto, ko alheri ko sharri, to zai masa istikhara. Abin da yake mutum yake yana kokwantonsa, ko alkhairi ne ko sharri ne, to zai mai istikhara. Haka duk abin da mutum yake kokwanton amfaninsa ko cutarwarsa, to shi ma wato zai iya yi masa ainihin wato istikhara. Akwai abubuwan da mutanen jahiliya suke na kora tsuntsaye, a ce in tsuntsu ya yi kaza ko sun yi kaza, wannan yana nuna abin alkhairi ne. Wannan duk ba daidai ba ne, kuskure ne. Da wanda suke akan aurensu da kuma tafiye-tafiyensu ko kuma sayar da kayayyakinsu da dabbobin suna yin istikhara, duk wannan musulmi bai kamata su wannan ba, su koma cikin jahiliya ba. Mu dai yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato buɗe mana hanyoyi na alkhairi, ya kuma taimake mu, so ya kamata mu kula da shi. Abu na ƙarshe da za mu tsaya a kansa, ya ku yan uwana, shine muhimmancin addu'a yayin buɗe baki. Muhimmancin addu'a yayin buɗe baki, addu'a inda alfitr kenan ko inda alfutur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin addu'o'in da ya ce Allah yana karɓa, akwai addu'ar da idan mutum ya yi ta a lokacin da zai yi buɗe baki, zai sha ruwan azumi na farilla ko na nafila. Da haka ya ummatal Islam, ya ku musulmi, ku yi amfani da lokacin buɗe bakinku ku rinƙa yin addu'o'i. To yaushe musulmi ya kamata ya addu'a a lokacin buɗe baki? Wasu malamai sun ce a fara yin addu'ar kafin a buɗe baki, dab da buɗe bakin. Yawwa, dab da buɗe bakin za a ɗaga hannu a yi ta addu'a, ana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya amsa, Allah ya amsa. Wasu kuma suka ce a'a, sai mutum ya sha ruwa sai ɗaga hannu ya yi addu'a, saboda addu'ar ta zo zahaba zama'u wabtallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Kaga kamar mutum ya riga ya sha ruwan ne, ƙishirwa ta tafi, jijiyoyi sun jiƙe, kuma lada ya tabbata insha Allah. Zahaba zama'u wabtallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala. Kamar mutum ya yi addu'an ne bayan ya sha ruwa kenan. Akwai Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftar faghfir li ma qaddamtu wa ma akhart. Ya Allah, na yi azumin nan dan kai, kuma da arzikinka zan sha ruwa ko na sha ruwa. Kamar wannan shi ma yana nuna bayan an sha ruwa ne. Ka gafarta min abin da na gabatar da abin da na jinkirtar. To wannan shine a lokacin da mutum zai yi addu'a kenan. Wasu kuma suna yi kafin dab da za a sha ruwa, wasu sun ba da fatawar haka, wasu kuma suna yi bayan an sha ruwa. Kada ku rinƙa shagaltuwa ba ku yi addu'a ba a lokacin da ake, ba ni sunan shi, a lokacin da ake shan ruwa. Kuskure ne mutum ya azumi bai addu'a ba lokacin da yake shan ruwa, ya bar garaɓasa da yawa ta kuɓuce masa. A roƙi Allah, shi ya ce a roƙe shi kuma zai amsa, musamman irin wannan yanayi da muke ciki a ƙasan nan na matsin al'amura, tsadan al'amura, rashin zaman lafiya, firgici da tsoro da damuwa da matsi. Muna buƙatar addu'a akan 'ya'yanmu dangane da tarbiyyarsu, addu'a akan kasuwancinmu da 'yan kasuwarmu, addu'a akan shugabanci, zaɓe da za a zo a yi nan gaba, da kuma shugabanni na ƙwarai da ya kamata mu roƙi Allah ya ba mu su, addu'a akan waɗanda suke ƙoƙarin jefa mu cikin mummunan yanayi da matsi a rayuwa. Mu roƙi Allah, Allah kada ya ba su nasara akan jefa mu cikin ƙunci da matsi a rayuwa. Addu'a akan buɗi da ya kamata kowane ɗayan mu ya roƙi Allah, Allah ya masa buɗi, Allah ya yalwata masa, saboda akwai daɗi a cikin rayuwa kana da imani, kana da musulunci, kuma ka zo ka samu rufin asiri, ka ciyar da wani, ka taimaki wani, ka agaza wani, ka tallafa masa, ka samu lada. Ya zama kana cikin masu ba da zakka ba masu karɓan zakka ba, kana cikin masu ba da sadaka ba wanda suke karɓe sadaka ba. Daka addu'a ta buɗe baki Da kuma lokacin buɗe baki lokaci ne wanda yake mai muhimmanci, bai kamata musulmi su sakaci da watsar da wannan dama ba. Sannan da me ake so mutum ya buɗe baki shine ana so ya buɗe baki da dibino. In dai an samu dibino to shi aka fi so. Annabi da dibino yake buɗe baki sallallahu alaihi wa sallama, kuma rutab irin dibino gauɗe ɗin nan mai ɗan ruwa-ruwa a jiki da shi yake. In ba a same shi ba aka ci normal dibino shi ma yayi. Sannan kada a manta da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama na gaggauta buɗe baki da jinkirta sahur. Ya ce yana daga cikin sunnoni da suka gabata da ni da annabawana mu gaggauta buɗe baki mu jinkirta sahur. Da zarar lokaci ya yi to a sha ruwa, kada a tsaya a ta jinkiri a ce wai sai an ga taurari ko sai duhu ya yi. Wasu ma da su ƙoƙari wai gani suke tsoron Allah ne, sai ma mutum ya gama magaribarsa ya yi komai sannan ya je gida ya sha ruwa. Wannan ba daidai ba ne. At least ka sha dabino, ka ci dabino, ka sha ruwa, ko ka sha abu mai zafi, zai taimaka. Amma mutum ya ƙi ya yi buɗe baki wai shi jarumi ne, wai sai bayan ya yi magariba ya gama sannan zai zo ya buɗe baki. Wannan ba shari'a ba ne kuma ba sunna ba ne kuma ba addini ba ne ba. Saɓawa Annabi ne ma sallallahu alaihi wasallama. Saboda sunna ita ce a yi buɗe baki da wuri. Sannan sahur shi ma sunna ne a jinkirta, a bari dab da wato keto alfijir, da an gama kawai alfijir ya keto an yi alwala a tafi masallaci a yi sallah. Ba sahur ba ne wanda zai tashi ƙarfe 1 ya ci abinci ko ƙarfe 2, wannan ba sahur ba ne. Ka dai cika jakarka da kaya kawai ka yi baccinka. Na akwai haɗari ma mutum ya ci abinci mai nauyi kuma ya kwanta. Akwai haɗari ƙwarai da gaske, musamman ma mu yanzu ƙasar Hausa carbohydrate muke lodawa kawai sai dai abin da Allah ya yi. Mun gode wa Allah akan ni'imar da ya mana. Amma duk abu mai nauyi ba a so mutum ya kwanta ya ci abinci mai nauyi kuma ya kwanta. Likitoci suna ta tsoratar da mu, suna faɗakar da mu. Kar ku manta samuwar lafiyar nan yana da alaƙar inganta ibadarka kaɗai. Idan kana da lafiya ka inganta ibadarka ai. Idan baka da lafiya kuma ibadar taka ma ba za ta ingantu ba. So wannan yana da kyau a jinkirta buɗe baki, na'am, afwan, sahur a bari kar a yi da wuri sai a ƙarshen dare. Sannan kuma a yi buɗe baki da wurwuri rana tana faɗuwa. Sannan dangane da ladanai, shi ladan wato sai dai Allah, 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 Allah ganar da ladan. Allah taimaki ladananmu. Wallahi akwai ladanan da ba sa kyauta wallahi. Akwai ladanan da suna shiga hakkin mutane. Sai ladan ya zauna sai ya ci ƙosansa ya gama, ya ci dabinansa ya gama, ya sha kununsa ya gama, har ya zo ya alwala ya kuskure baki. A lokacin zai je hura lasfika zai kira mutane sallah. A lokacin da maƙotansa suna nan sun yi tagumi da abun buɗe bakin a hannunsu sun kasa ci suna jiran ladaninsu. Ai kai ladan mu'taman ne ai. Ai an aminta da kai ne, an yarda da kai aka ce ka zo kai ladan shi. Don haka ku daina jinkirta wa mutane buɗe bakinsu. Sunna ne ladan lokaci yana iya kira. Idan baka da ƙarfin kiran sallan, ɗauki ruwa ka ɗan sha, a ci dabino, wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Ka ɗauki ruwa ka sha ka ɗan ci dabino zai taimake ka ƙwarai da gaske. Sai ka samu ƙarfin da za ka kira sallah. Amma mutum ya zo ya zauna sai ya gama cin ƙosai ɗinsa, wani fa sai an zuba mai shinkafa da miya.